Masu kallon mu da saurare, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin ku mai albarka. Shirin Kunnen Kanawa, shiri na musamman da ke ilmantarwa da ma faɗakarwa. Shirin Kunnen Kanawa shiri ne da yake kawo muku abubuwa na al'ajabi waɗanda suka faru a gaske domin su zama karatu ga sauran al'umma. Kuma a yau, ni Hussaini Abdulkadir ɗan Hajiya tare da abokiyar aikina da za mu gabatar da shirin.
Mai suna Maryam Mbaka. Masu sauraro, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan kyakkyawan lokacin.
Masu kallon mu da saurare, a yau wanda muka kawo muku shi ma na musamman ne, kuma wanda za ku zauna ne domin ku ƙara wasu ilimi akan wasu abubuwa waɗanda ake mana, waɗanda kuma ake mana wayo a kai. Masu kallon mu da saurare, idan kunnen ka biyu to ka ƙara da guda ɗaya domin ka sha labari. Anty Maryam.
Na'am.
Barka da wannan lokaci.
Barka da rana.
Wato na yau ɗin da muka kawo musu wani lamari ne wanda ya faru a wata jiha a Najeriya.
To.
Wanda sai dai mu ce Allah ya kyauta.
Amin summa.
Abin da ya riga ya faru ya riga ya faru.
Haƙiƙa.
Wato wannan wani lamari ne wanda kin san aka ce miki bangar siyasa to an gama komai. Wani bawan Allah ne yake neman ciyaman a wata ƙaramar hukuma. Sai yaran da yake aiki da su, irin waɗanda yake ba su kuɗaɗe su je suna kashewa, suna mai campaign, suna mai abubuwa dai da dai sauransu dai. Da ya tashi zai yi tafiya, sai ya kira babban cikinsu, kin san suna da manya-manya su ma. Shi wanda yake neman kujerar ciyaman ɗin nan sai ya kira 'yan bangan siyasan shi. Babban cikin 'yan bangan siyasan sai ya ce mishi, to tafiya ya kama ni, ga wannan kuɗin. Ya ɗan ba shi wasu kuɗi masu nauyi a hannun shi. Ya ce za mu dinga magana da kai a waya, kuma ka dinga tura min saƙonni irin na WhatsApp da sauransu. Zan dinga faɗa maka yanda za a yi. Sannan kuma a je a bugo fastoci waɗanda za ku riƙe ku yi amfani da su. Da ya bar shi a haka suka yi tafiya. Shi ya bar shi da sunan za su yi mashi abubuwan shi, su gudanar mai da harkokin siyasan shi.
Na'am.
Da ya tafiya sai suka zo suna so su ɗauki motoci da mashina waɗanda za a shiga gari a aiki da su da sauransu. Shi wannan wanda yake mai bangan siyasan, mahaifin shi bai da lafiya, sai aka kai shi asibiti. Aka ce za a yi mishi aiki. Shi ne babban ɗa a gurin mahaifin shi. Sai kasance kuɗin da za a yi ma mahaifin nashi aiki yana cikin account ɗin shi. Kuma ga shi ana jiran shi za a tafi sauransu, babu motoci, babu mashina wanda mutane za su hau a shiga gari a yi campaign. Sai ya ɗauki wannan kuɗin da za a yi ma baban shi aiki. Baban shi yana gadon asibiti. Ya ɗauki kuɗin da za a yi ma mahaifin shi aiki, sai ya tura aka je aka yi hayan motoci da mashina aka tafi campaign.
To.
Yamma na yi baban ya ce ga garinku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bayan sun gama campaign ɗinsu sun dawo, ya kunna wayan shi aka sanar mai to fa baban shi Allah ya mai rasuwa. Aka samu wanda bai iya faɗin labari ba, saboda shi wannan mai gidan nashi wanda yake neman kujerar ciyaman baya ƙasan, ya yi tafiya, kuma ya gaya mai cewa duk abin da ya kasance na kuɗi ne ya je ya yi kawai, in ya dawo ko kuma in ya gama abubuwan da yake zai kira shi, za su warware, sai su yi lissafi zai ba shi.
Zai ba shi.
Shi ne ya sa shi ya ɗauki wa'innan kuɗin ya je harkan gaban shi. Sai aka samu wanda bai iya faɗin mutuwa ba kuma, sai ya kira mahaifiyar wannan mutumin sai ya ce mata, ai mijinki fa Allah ya mai rasuwa.
To.
Daga nan kawai ta yanke jiki ta faɗi. Yanzu ta samu ciwon sashin jiki, sashin jikinta guda ɗaya baya aiki tun daga wannan faɗuwan bayan an gaya mata rasuwan mai gidanta. To yanzu haka ita kanta tana asibiti. Shi kuma wannan mai neman takarar ya dawo ƙasa ya samu kujerar, amma kuma bai ma kula wancan ba, balle ya sa a nemo shi ya ji shin ya zai yi da rayuwar shi.
Alƙawarin da ya masa fa?
Ai ma inda yake ma kusa da gate ɗin shi ma bai isa ya taka ba.
Ikon Allah.
Shi ne wanda muka kawo masu kallon mu da saurare yau. Anty Maryam, me ya janyo wannan?
To gaskiya da farko dai za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kan wannan al'amarin da ya samu wannan mutumin. Sannan kuma abin da yake bani mamaki shine a rayuwa duk mutumin da ya taimake ka bai kamata ka juya masa baya ba. Wato ina ganin da farko shi wanda ya yi tafiya ɗin nan, abu na farko da ya kamata ya yi da ya tafiyan nan shine ya fara neman wanda ya bar mishi wannan aikin siyasa ɗin nan. Ya neme shi Ya masa ta'aziyya, ya gode masa, don gaskiya abu ne wanda Bature ke kira sacrifice. Ya yi masa wannan abin. To sanadiyan wannan abin da ya masa, shi kuma ya rasa mahaifinsa. Gashi kuma ba iya ba mahaifiya labari da kyau ba, mahaifiya ta samu ciwon sashen jiki, ya naƙasa, ya samu damuwa. Ai ya kamata idan akwai so, akwai ƙauna, akwai alƙawari, tunda shi wannan mutumin ya riƙe maka amana. Na farko dai ka yi tafiya ka bar shi, ya riƙe maka amana, bai ci amananka ba. Ka dawo ka iske an yi maka, an yi komai da komai, har an samu wannan kujeran da ake nema. Da farko abin da ya kamata ya yi, shi wannan da ya yi wannan a sacrifice ɗin nan, da ya yi taimakon nan, gaskiya ya kamata a yi mishi adalci. Me nake magana da adalci shine a taimaka masa, a je a yi masa gaisuwa, gaisuwa ta musamman ta darajawa. Bayan an masa gaisuwa an daraja shi, sai an ɗauki wani maƙami mai albarka mai mahimmanci a bashi. Sannan ita kuma mahaifiyar sai a ɗauke ta a kai ta asibiti mai kyau wadda za a samu manya-manyan likitoci da za su kula da ita. To kaga wannan abun zai cire masa wannan baƙin cikin da ya same shi a ransa. Amma kuma ka dawo baka kula da yanayin mutum, baka kula da zafin da yake shiga. Husaini, ba a wasa da iyaye. Gaskiya duk abin da za ka yi ma ɗan adam, kada ka kusanta iyayensa da iyalansa. Domin idan ka wulaƙanta, gara ma ka wulaƙanta shi da ka wulaƙanta nasa iyayen ko kuma iyalansa. To shi wannan bawan Allah gaskiya abin ya zama kamar wulaƙanci ne a rayuwar shi. Kuma ni ina ganin shi wanda ya wannan abin tsakani da Allah bai kyauta ba. Bai kyauta ba.
Wato kuma ma
Kuma babban kuskure ne ya yi.
Wani abu a nan shi ne fa, bai kamata ma wanda za ka taimaka mawa ko kuma wanda kake so rayuwar shi ta yi kyau ka sa shi ma a bangar siyasa ba. Saboda kai ka san cewa akwai wasu kurakurai wanda ake a cikin bangar siyasa.
Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma ta dalilin ka, ko kuma in ce ta dalilin abin da ya zo yi maka, ya rasa mahaifin shi. Saboda yana tunanin cewa zai taka wani tsani idan ka kai ga kai inda kake so. Saboda haka wannan jan kunne ne ga samari. Wa'innan mutanen da suke sa ku kuna yin abin da bai dace ba, idan suka taka matsayin kun ga inda suke aje ku. Yanzu shi ko gate ɗin gidan shi bai isa ya taka ba, bayan ya rasa mahaifin shi saboda neman wannan kujerar da ake mashi.
Kuma na hajiya, ka yi haƙuri, kada ka ce na yanke ka. Siyasa ba abu ba ne mara kyau. Ko ba haka ba? Shi fa rayuwan nan mutum ne ke gyara abu, shi yake ɓata abu. Me ya kawo siyasa a ƙasa? Gyara ne ya kawo siyasa. Dama ce wadda kowa zai fito ya faɗi abin da yake zuciyarsa, yadda shi zai gyara ƙasa, yadda zai ɗauki ƙasa zai gyara ƙasa. To idan aka ce za a laƙanci harkar siyasa da lalaci da sauransu, to ka gani kwata-kwata ba mu yi adalci ba. Ko ba haka ba? To su mutanen da suke siyasan ne, su ne akwai waɗanda suke cikin siyasan kuma domin su yi gyara, kuma haƙiƙa suna wannan gyaran. Akwai kuma waɗanda suna shigo siyasan ne domin su yi lalaci, domin su ɓata abubuwa, domin su yi albazaranci, domin su sace kuɗaɗen gwamnati da sauransu. To su wannan sun zo da wannan niyyan. Saboda haka idan ma ɗan adam ko ma a ce wani matashi ko matasa za su yi siyasa, ba abu ba ne wanda za a ce za a ɓata shi, a ce kada ku yi siyasa da sauransu. Halin mutum fa halin mutum ne. To ni ta ina ganin ta wannan ɓangare dai ba wai siyasa ba ne, shi wannan mutumin halin shi ne. Don ko ba ma siyasa ba ne, ko menene aka bashi, ko wani matsayi aka bashi, ko wani makami aka bashi, to zai fa wannan halin. To ya nuna cewa to shi ba shugaba ba ne na ƙwarai. Amma ni ina gani ba wani ta matsala da siyasa in har mutum zai aiki tsakani da Allah.
To wane irin janyo hankali zaki ma matasan wurin ganin cewa sun kauce ma irin wa'innan abubuwan, sun hau hanyar da ta dace domin su ma su ci gaba da rayuwarsu? Saboda yanzu wannan naƙasu ya dawo mai da hannun agogo baya ne.
Baya ne ƙwarai.
Dalili kuwa shine yanzu haka ga mahaifiyar shi a kwance ba lafiya, dole shi zai zauna ya yi jinya.
Kuma gashi abin da ma ke nema bai samu ba.
Bai samu ba.
Gashi ya rasa mahaifinsa. To gaskiya ni ina so in kawo shawara ga mutane ma.
Domin yanzu ina ganin yadda ya yi ƙaranci a ƙasar tamu Najeriya ga al'ummanmu ma gabaki ɗaya. Na farko, idan ka yi alƙawari, don Allah don Annabi, kai a matsayinka na mutum ɗan adam, ka yi ƙoƙari ka cika wannan alƙawarin da ka yi. Domin alƙawari a Musulunci fa, alƙawari fa kaya ne kuma abu ne wanda ya zama wajibi a kanka. Idan ka yi alƙawari baka cika ba, to fa ranar gobe fa sai Allah ya tambaye ka. Ka san Bature na ce "A promise is a debt", ko ba haka ba? Wato in ka yi alƙawari, dole fa sai ka cika. In baka cika ba, kaman bashi ne gare ka. Dole sai ka biya wannan bashi. To idan kai kana neman wani matsayi a wannan ƙasa, kuma ka ɗauki amana ka ba ma wani, kuma mutumin nan ya yi maka ladabi da biyayya, ya taimaka maka ka samu abin da kake nema, to kai ma sai ka cika wannan alƙawarin, domin kai ma nauyi ne da yake gare ka da kai ma ya kamata ka sauke. Matasa, a yi ƙoƙari don Allah. Yawanci na san cewa yanzu matasa hankalinsu ya komo ga siyasa, kowa na so ya samu matsayi da makami a wannan ƙasan. To don Allah a san cewa fa wannan abun fa akwai adalci a gare shi. Idan kana da matsayi, kana da makami, to ka yi adalci. Kuma alƙawari kam, ina ƙara nanatawa, al'umma a yi ƙoƙari a riƙe alƙawari, da shi ne darajar mutum. Shikenan.
Masu kallon mu da saurare, a daidai wannan lokaci za mu nannaɗe tabarmar shirin, kuma muna jin daɗin bibiyar mu da kuke da kuma saƙonnin comment da kuke ajiye mana. Muna karantawa, kuma mu ma muna ilimantuwa da naku comment ɗin da kuke ajiye mana. Ni Usaini Abdulkadir ɗan Hajiya, tare da abokiyar aikin nawa
Maryam Umbaka.
Muke cewa mu haɗu da ku a mako na gaba idan Allah ya kai mu. Ku huta lafiya.